Bayan zaman tattaunawa da aka yi tsakanin Majalisar Shura ta Jihar Kano da Malam Lawan Triumph, yanzu haka shahararren malamin addinin Musulunci daga Legas ya aika saƙo da jan hankali zuwa ga babban malamin addinin Musulunci da jihar Kano, wato Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai, akan irin wannan zama da aka yi da shi Malam Triumph, wanda kwamitin Majalisar Shura ta zauna da shi. Insha Allahu dai 'yan uwa, ku biyo mu yanzu ku ji cikakken bayani da dalilin da ya sa aka aika wannan saƙo zuwa ga Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A taƙaice wannan saƙo ne zuwa ga babban malaminmu, a Sheikh Abubakar Maɗatai Kano, mai Ashifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan saƙo manufarsa shine, akramakumullahu, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya muku jagoranci. Na yi ƙoƙarin samu number wayanku bai samu ba, shi yasa ne wannan bidiyo. Muna roƙo alfarma gurinku, tare da na san ba laifinku ba ne, amma dai muna fatan abin da ya same mu a gaba da wannan da ya sake faruwa gaba, don Allah ku taimaka ku samar mana da mafita a ciki. An taɓa zama irin wannan zaman da aka yi da Malam Lawal Triumph a Kano, an taɓa irinsa a Zaria, da Malam Albani marigayi, aka kira irin su Man Sani Halifa Shehu Abdulkadir, aka kira manya-manyan malamai. Mun ga abin da ya faru a kan maganar sallar Juma'a da wuri. Suka karanto hadisai cikin Muwaɗɗa da Sahihul Bukhari, hadisai mutawatirai. Da ya gama aka ce ina dalilin sa na gaggauta yin sallar Juma'a da hantsi, sai je ɗauko wannan maganar ta aikin sahabi, aikin Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ɗauko, sai ya gashi yana tarjihin aikin sahabi da wa'innan hadisan dukkan su mutawatirai. Don haka aka ramakon lahu, gashi irin shi ya sake faruwa a Kano da wata usulubi daban. Abin da nake nufi da wannan magana shine zaman da duk zaman ya sake kunsa irin wayannan munasabobin, don Allah aka ramakon lahu, irin malamin mu babban shehi mutafannin wanda Maliku Dahar ya kai a kira shi da Maliku Dahar ko Malikul Asr, Sheikh Abdullahi Waisu, ire-irensu. Na san gwamnati ce ta neme shi da shura, zaman su yake yi kuma su sun je da masa, amma dai gaskiya mu muna son a gaba in za a irin wannan zaman, don Allah a cire irin su Abdullahi a ciki, a zauna ku nemi waɗanda suka kamata su zauna da wayannan bayan Allah. Lamarin su na da girma, don Allah nemi waisu. Shehu Abdullahi yana gaya masa yaya ake mu'amala da matsalolin saɓani. Shi yana cewa ba ruwan shi da wannan. Ai in aka samu saɓani tsakanin malamai, shi yana da alan tarjihi da zai iya duba dalilin wannan malami da na wannan malami, shi ya fitar da abin da shi yake gani. Haka akar hukumar lawa na za a kai wannan. Sannan akar hukumar lawa, mutumin da Shehu Abdullahi ke ce masa Imam Ahmadu ya yi tawakkufi akan wannan matsalan, sai ya ce kila Imam Ahmad bai sani ba ne, ya jingina wa Imam Ahmad jahilci a daidai lokacin da shi ya san mafita kan wannan matsalan, bai san abin da yake sa yi malami ya tawakkufi kan matsala ba, bai sani ba. Shi a wurinsa duk malamin da ya tawakkufi kan matsala bai sani ba ne, rashin sani ne, da haka Imam Ahmad ma bai sani ba ne, shi ya sani. Haka nan kuma irin wannan ai ba wanda zauna da Shehu Abdullahi wasu ba ne. Haka kuma wannan sako naku ne, ku jagororinmu ne a cikin wannan fage. Allah ya kara muku lafiya. Musamman sako ne a Kano, shi yasa aka kuma Allah ku da kuka fi cancanta a fahimta na in yi wannan magana zuwa gare ku. Don haka aka kuma gaba irin wannan zaman ya zo a nemi wayanda suke daidai da su, kuma manya ku sami guri ku zauna, domin wannan fagen ta tashi daga ta ilimi ta koma wani abu daban kuma. To wannan abun mu ma muna da wayanda suke daidai da wannan abun a riƙa yi da su. Malamanmu su malamai ai suna da na'uran gane waye malami da wani ba malami ba. Allah ya ji kan wani Dr. Ahmad Bamba ko ya sha faɗi, ya ce malamai suna iya gane waye malami, waye kuma ya haddato yi abin da zai yi. Mutum ana danna masa kwamfuta, ana ƙoƙarin nemo masa abin da zai faɗa, amma yana cewa Shi yana da ma'aunin in aka yi saɓani, ba mu'amala irin da malamai suka samar la hilafa fi masal ikhtilaf, wannan la inkara fi masal ikhtilaf, ba shi ta zai yi ba. Shi zai duba dalilan kowa ne. Shi ɗin nan Malam Lawal shine zai duba. Kuma Imam Ahmad ya ce kila bai sani ba ne. Imam Ahmad bai san wuli da mahtunan, tunda ya yi tawakkufi a kansa, tauƙifinsa a kansa shi kawai rashin sani ne. To haka suka faɗa ba, akramakum Allah. Tsari na malamai, malami yakan shiru kan matsala ne la'alla ma'aunin da wato dalilan wa'innan da wa'innan kowannen su bai riga a gurin su ƙila sun yi kankan a wurin ƙarfi saboda dalilai da suke inda suke mu'amala da shi, sai ya tawakkufi a kai. Domin ya ce ga yanda yake, ai ya yi tarjihi kenan, ya samu rajihi da marjuh. Wanda malaman usul suna da la a'lamu khilafan dalili ne a gurin su. Ibn Qattan ya ce dalili ne cewa malami in ya kai ya kawo a ilimi, in yayi magana ya ce ban san wanda ya saba akan wannan magana ba, malamai sun ce hujja ne wannan maganar da yayi. Malamai sun ce hujja ne. Amma kaga aka maka Allah yanda aka buɗe aka mu ba mu kiyaki a ci gaba da yi, amma su Shehu Abdullahi Uwais, manya-manyan malaman nan namu da muke, don Allah su huta. Aka maka Allah, ku riƙa tsara abin, kar ku sake yadda aka maka Allah a ɗauko malami irin wannan shehi almutafannin, wanda duk ƙasa in aka ce za a ƙirga malamai, gurin malamai in aka ɗauko yatsu, ba na tsammanin za a iya zagaya yatsu biyar ba tare da Shehu Abdullahi Uwais yana ciki ba. In bai zo na farko to ba kuma sai ya zo cikin wannan yatsun guda biyar. Amma gashi wani yana ta yin abin da gaskiya kan Allah, ni duk bayanin da ya ba damuwa na ba ne, amma ban ga wanda bai iya yin ladabi a gaban su Shehu Abdullahi Uwais ba. Imamu Ahmad ma ya ce bai sani ba waye ire-iren wa'annan maganganu. Akan hukumar Allah ba abokin zama a gaban irin su Shehu Abdullahi ba ne. Don haka akan hukumar Allah sako ne zuwa gurin ku. Allah ya kara muku lafiya, ya ja kwana. Wannan sako ne daga wurina zuwa gurin ku akan hukumar Allah, wanda ita ta tafi damuna, ita ta tafi damuna kawai wannan. Allah subhanahu wataala ya saka alkhairi, ya ja kwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.